Bismillahir Rahmanir Rahim. Dama ta biyu, kashi na 26. Ganin ya tsaya kanta yana kallon ta, yana sakar mata kyakkyawan murmushin shi. Yasa ta ce, "Please, ka zo min zuwa nan, ba zan iya zuwa dining ɗin ba." Ya ce, "An gama, baby na." Juyawa ya da niyyar zuwa ya zo mata, ta ce, "Wait, Aslam." Juyawa ya ce, "Na'am, sweetie." Ta ce, "Please, daga yanzu ba na son jin baby ko sweetie ko Husna or whatever. Kawai ka kira ni Asma'u na, ya fi min." Ya ce, "To shikenan. An gama, Mrs. Asma." Zuwa ya zubo mata sakwarar ƙaton malmala. Ya zuba miya a gefe, ya zuba farfesun a wani plate ɗin daban. Ya ɗauko ruwa da juice ya haɗo a tire ya kawo mata. Ajiye mata ya koma garin zaman shi da ta nuna mashi ɗazu. Ɗaukar sakwarar ce ta kai loma ɗaya baki. "So yummy," ta faɗa a zuciyarta. Gaskiya ya yi daɗi. Warewa ta yi ta ci abincinta. Hankali kwance tana santi. Ji ta idanun shi sun mata yawa a kai har tana neman ƙwarewa. Ɗagowa ce ta kalle shi, shi ma ganin za ta ɗago kai. Take ya koma fuskar tausayi. Ai ko dai ya bata tausayin. Ta ce, "Kai ba za ka ci sakwaran ba ne?" Ya ce, "Babu saura ai, duka na zo maki." Ɗage kafaɗa ta ci gaba da cin abincinta. Can dai ta kasa jurewa. Ta ce, "Ka wanko hannu ka zo mu ci tare." To cikin zumuɗi ya ce, "Da gaske?" Ta ce, "I, ko ba za ka ci ba ne?" Ya ce, "A'a, zan ci." Wanko hannun ya zo ya zauna kusa da ita, ya sa hannu suna ci taron. Sai kallon ta yake yana marmashi, can kuma ɗan samun guri ya gutsuro sakwara wai zai bata a baki. Hararar shi ta ba shiri ya maida hannun shi bakin shi. Haka suka gama zai kwashe kwanukan, ta ce ya bar shi. Ita ta kwashe ta kai kicin ɗin. Ta shiga ta wanke, tana cikin yi ya shigo ce ta bar shi kawai. Ita ma ta ce ya bar shi. Haka suka haɗa hannu suka wanke, tana yi yana ɗaurayewa har suka gama. Ta share kicin ɗin yayi mopping, haka dai suke aikin su kada ram kada ham. Ba wani fira a tsakanin su. Ta ɗaure fuska, shi kuma sai murmushi yake mata. Bayan sun gama tsaf ne ta kama hanyar ɗakin ta, za ta je ta ɗan huta, bin ta ya shiga yi a baya ba tare da ta sani ba. Sai ta buɗe ƙofa za ta shige, juyo wanda za ta yi ta ga mutum a bayanta. Gabanta ne ya faɗi don ya bata tsoro. Kallon shi ta ce, "Lafiya?" Cikin alamar rashin gaskiya shiga sosa ƙiya kafin ƙaryar da zai mata ya faɗo mai. Ya ce, "Ji ne kamar kin ce na zo mu je na miki tausa." Harara ta wurga mai kafin ta shige ɗakinta. Ta banko ƙofa tana jan ƙaramin tsaki. Murmushi ya sake, wani irin nishaɗi na musamman yake ji yau. Jin shi yake kamar an ba shi kyautar tiket ɗin shiga aljanna ne. A fili ya furta, "Tausayina, tausayina take ji. Tausayi kuma alama ce ta soyayya. Zan miki yadda kike so. Zan miki duk abin da kike so. Zan mai da kaina ba kowan komai ba a gabanki har sai na wanke kaina da dukkan tarin laifukana a gare ki. Zan dasa miki soyayya ta a zuciyarki ba tare da kin shirya ma hakan ba. Zan saka ki ki so ni irin soyayyar da baki taɓa yi ma wani mahaluki ita a duniyar nan ba. Na yi miki alƙawari." Ya ƙarashe maganar yana dunƙule hannayensa, alamar maganar daga zuciyar shi take fitowa kai tsaye. Batul. Yau kimanin wata ɗaya kenan da aurensu, kuma har zuwa wannan lokacin babu jituwa a tsakaninsu. Kullum cikin rigima suke da juna. Soyayya ce zazzafa ke ɗawainiya da zuciyar kowannensu, amma sun kasa ganewa, balle su tsaya su yi rayuwar aure mai ma'ana. Dr. Bashir da matsala Dakta ba shi da matsala domin shi tun ba yau ba ma ya riga ya gane son ta yake yi ba na wasa ba. Matsalar daga gare ta ne, ta ƙi ta gaskata zuciyarta da ke alzazzalar ta kullum akan lamarin dakta ɗin. Kowa zaman kanshi yake yi a gidan, kowa shi zai nema ma kanshi abin da zai ci. Batul girkin da take yi lafiyayye ta zauna ta ci a gaban shi. Yana haɗiyar yawo, amma ko siɗi sai dai ya je ya yi take away a waje, ya zo gida ya ci, ko kuma ya je gidan hajiyar shi ya ci. Kullum cikin faɗa suke kamar wasu Tom and Jerry. Duk wannan yanayi da suke ciki ba su taɓa raba makwanci ba, ɗaki ɗaya suke amfani, toilet ɗaya, komai ɗaya, duk da akwai wasu ɗakuna a gidan, amma dakta bai yarda da hakan ba. Duk faɗan da za su yi kuwa, ba yadda Batul ba ta yi ba ya bar mata ɗakin ba, ya koma wani, amma fir ya ƙi. Ta yi naci, ta yi mita har ta gaji. Sai dai in sun zo kwanciya ta jera pillows a tsakaninsu, ta juya mai baya. Ga ta da birgima, ta gama jere-jeren pillows ɗin, ƙarshe wata ma a ƙirjin shi take kwana. Shi ko da ta murgino jikin shi ya ƙara rungume ta, su sha barcin su. In ta farka ta ganta a nan kuwa, ta hau bala'i ta ce shine ya matso ta. Dama don haka ya ƙi canza ɗaki. Yau ta kama Lahadi babu aiki, kuma yau ne saka rana zai ɗauke ta je ta gaida hajjiyar shi. Dan tun da aka yi bikin bata fita ba. Hajiyar da kanta shi ta ce kar ta fara fita yanzu, ta bari ta ɗan kwana biyu sai ya kawo ta. Ƙannan shi ko 'yan mata zuwan su uku kuma ba laifi, ta ɗan saki jiki da su. Don kwata-kwata ba su da matsala, ƙauna suke nuna mata sosai. Anti sama anti ƙasa duk da sun girme ta a shekaru, ƙaramar su ce kawai za su iya zuwa sa'anni. Ashmat da Amra ma sun dawo su ɗaya.
Misalin ƙarfe 8 na safiyar ranar Lahadi, kwance take a gadon ɗakin su, ta yi ɗaɗɗaya abinta. Don tunda ta idar da sallah ta yi azkar da addu'o'inta, ta koma ta kwanta bacci mai nauyi ya kwashe ta. Cikin baccin ta ji ana yayyafa mata ruwa a fuska. Ba shiri ta ware idanunta cike da masifa, don ta san aikin wane ne wannan. Wannan ai wulaƙanci ne. Maganar za ta yi ne ta maƙale. Hango shi da ta tsaye gaban miro ɗaure da tawul a ƙugu, ya juya baya. Da alama daga wanka ya fito. Lallausar farar fatar jikin shi mai sulɓi ɗauke da dot dot ɗin na ruwan wanka da ya yi. Mataji ne a hannun shi yana sharshi jiƙaƙƙen gashin kanshi, da gangan kuma yake yarfa mata ruwan a fuska don tsokana. Yana yi yana kallon ta ta miro, ganin ta buɗe ido ya sa yayi saurin ɗauke kallon shi a kanta. Duk tsiwar Batul idan ta gan shi a cikin irin wannan yanayi luƙus take yi. Duk kunya ya cika ta, ba ta iya kallon shi a haka. Gashi shi kuma ɗan duniyar kanshi ne. Duk in yayi wanka haka yake fitowa abin shi. Kullum ya zo ya yi share-share, ya shafe-shafen shi a gabanta, ya shirya a gabanta kuma. Ita ko ta sinne sinnen kai, ba ta iya ɗagowa har sai ya fita. Yau kan ganin ya juya baya ne ma baya kallon ta, yasa ta ƙura ma bayan shi ido ba ko ƙyaftawa, tana kisima tsaruwa da haɗuwar surarsa. Duk kallon ƙwarillar take mai yana kallon ta ta miro. Yana murmushi sai da ya gama duk abin da zai yi. Ya juyo da sauri, aiko ta saurin mai da idonta ta rufe kamar bata farka ba. Dariya kwashe da shi a fili ya shiga rera waƙar munafurci dodo mai yi ba za ya ci riba ba. Haka tana jin shi bata tanka ba. Yana gama waƙe-waƙen shi na habaici ya ce, ni bana son munafurci, kin ce ba kya so na, bana burge ki, wace ce wace ce, yanzu kuma kin zo kina satar kallon min jiki, kin ga haɗaɗɗiyar sura mai kyau ko irin wadda baki taɓa gani ba ko a TV. To wannan haɗaɗɗiyar surar na Nana Fadima ne, amma tunda an ƙaƙaba min ke zan iya san maki kafin mai guri ya zo mai tabarma ya naɗe. Jin kalaman son ran shi da yake faɗa mata yasa bata san sanda ta buɗe ido waras ba, ta manta ma baccin ƙarya take yi. Tashi ta zaune ta raka wata uwar shewa tana tafa hannaye kafin ta kwashe da dariyar rainin hankali. Cikin dariya tana nuna shi ta ce, ina haɗaɗɗiyar sura take a nan? Dalla malam ware can, in ana maganar haɗaɗɗu ma ka daina saka kanka a ciki, jibe kafa. Ta ƙarashe tana kwasar dariyarta. Haushi ya je ce, ni ke cewa ma ban da haɗaɗɗiyar sura? To kalli nan, ki ga wani irin bubbuɗewa ya fara yi yana baza ƙwanji, yana ɗaga ƙirji sama da ƙasa. Sannan wata irin tsayuwa na abtoci. Take ta ga ya rikiɗe mata ya koma mata kamar wani bardan soja ba dakta ba. Dunƙule hannun hagun shi ya tara fawon shi guri ɗaya yana bubbugawa gurin da ɗaya hannun. Nan take damatsan hannun shi suka koma kamar na wani ɗan wrestling. Da sauri ta ɗauke kanta daga kallon shi don gaba ɗaya wani yam-yam take ji a jikinta. Duk yana lura da yanayin ta tsaf. Taɓe baki tai tana kawar da kai gefe ta ce, to na gani kana da naman ƙirji da hannaye, ba shi kenan ba? Dariya ta bashi, wai naman ƙirji. Ai ya shiga darawa ya ce, kwanji ake cewa ba naman ƙirji ba. Ta ce, oho dai, ko ma menene ni bai wani burge ni ba. Bari ma ka gani na tashi na sama wa cikina abinci. Miƙewa ta ta nufi hanyar fita daga ɗakin ya ce, ke ƙazama, ina za ki je aka ki dawo ki wanka tukun. Bata kula shi ba ta wuce kicin abinta. Shi ma ganin ta wuce yasa ya shiga shiryawa don hatta kayan sawan shi rabi na ɗakin. Kicin ta shiga ta haɗa lafiyayyen breakfast mai rai da motsi. Tuni ƙamshi ya baɗe lungu da saƙo na fat ɗin. Dakta yana gama shiryawa cikin ƙananan kaya. Baƙin wando da red colour masu mugun kyau da tsadar gaske. Ya fito yana baza ƙamshi, ya yi kyau ko ba kaɗan ba. Tunda ya sako ƙafar shi waje, daddaɗan ƙamshin girkin ta ya turnuƙe mai hanci. Shaƙa yana lumshe ido take miyan shi ya tsinke. Gaskiya ko ma mu yi wannan take girkawa, ya yi alƙawarin yau sai ya ci shi, sai dai a yi duk bura uban da za a yi. Falo ya nufa da ya zauna yana lallatsa faskeken wayar shi. Sai da ta gama tsaf ta kwashe a kula ta jere a dining. Sannan ta fito a kicin ɗin tana miƙa. Ganin shi ta zaune yana ganin ta ya ce, sannu da aiki. Harara ta watsa mai tare da cewa, ban sannu, ina ruwan kama da aiki na. Ta ƙarashe tana murguɗa mai baki. Ya ce, to na ji, je ki zubo mu ci, yunwa nake ji wallahi. Ta ce, yau na ji wani sabon salo, hammata a diraya. Na saba dafa abinci da kai ne dama? Ya ce, to yau dai da ni kika dafa don wallahi sai na ci. Ta ce, ai ko dai ba za ka ci shi ba. In ciki gara yau sai dai ya zube. Bari ma ka ga na je na yi wanka na zo na ci abinci na to. Ta ƙarashe maganar ma tana miƙewa zuwa ɗakin su. Dan ragon azanci ma a nan ta bar kulolin abincin ta wuce. Tana ba da baya saki wani murmushin ƙeta a fili ya ce, yarinya man kaza, in baki share masallaci ba kya yi ta kasuwa ai. Miƙewa ya yi tsam ya shige kicin ɗin ya ɗauko plate ya nufi dining ya buɗe kular abincin. Dan kaɗan kuwa ta yi daidai cin mutum ɗaya. Murmushi ya ce, kin ma kanki da kin yi ma kanki da kin yi da yawa da sai na ɗiba na bar maki.
Amma wannan ba wani isa na ma zai ba, balle na rage makin. Juya abincin ya tas a plate ɗin har yana karkaɗe kulan. Ya ɗauki kofi ɗaya ya haɗa kakkauran tea, ya ɗauki plate ɗin shi da kofin shayin shi ya nufi ɗaya extra bedroom ɗin ya bammo ƙofarsa. Mintuna 30 Batul ta ɗauka kafin ta fito a shirye tsaf cikin riga da siket na atamfa. Ta kashe ɗaurin ta ture ka gatsiya sai baza ƙamshi yake yi. Cike da takama za ta zo ta ma dakta shegantaka. Bata gan shi a falo ba, hakan yasa ta nufi dining. Ta ja kujera ta zauna za ta yi ɗa'ama. Sai dai tana jawo kula ta ji ya biyo ta ba nauyi. Da sauri kuwa ta karkaɗe buɗe kular wayan. Cikin zaro idanu ta furta "Kutumelesi." Miƙewa tsaye ta riƙe kwankwaso tana girgiza kai. Kafin ta karkare ta ce "Bashar!" Da ƙarfi sai da ko ina na gidan ya amsa. Zuwa lokacin kam dakta ya gama tanɗe abincinsa tas ya siɗe plate. Jin ihun muryarta tana kwaɗa mai kira ya sa shi tasowa da plate ɗin a hannu. Ya buɗe ƙofa yana lasar hannu da jan yaji. Ga plate da cup empty a hannun shi. Tsayawa ya a gabanta ya ce "Lafiya? Na ji kina ta ƙwala min kira kamar na ci miki bashi." Yana ɗar yatsunsa tsut tsut. Takaici kan takaici, ina wuta Batul ta jefa Dr. Bash. Bata san sanda ta ƙarasa gabansa ta ci kwalar shi ba. Cikin tsiwa ta ce "Bashar, ina abinci na?" Ajiye plate ɗin hannun shi ya shiga tafa hannaye ya ce "La ilaha illallahu. Yarinya, wuyarki ya isa yanka. Ni ke ci makula kike kira da Bashar gatse gatse. Lalle na fahimci kina so mu cire raini a tsakaninmu. Kina so a ba hammata iska kenan. Kar ki damu. Na san me ke damun ki. Za ki samu, don't worry." Jijjiga shi da yake ya sake mata jiki. Ta ce "Ni ba wannan ma na tambaye ka ba. Na ce ina abinci na?" Buɗe mata baki yana nuna mata cikin bakin shi, ma'ana ya lamushe. Tsabar takaici da bakin ciki ma sake shi ta zube a gurin. Ta ɓare baki tana rizgar kuka. Shi ko dariya ya hau yi mata ya ce "Kuma yarinya, daga yau kika ƙara yin girki ke kaɗai a gidan nan, muddin ina nan to ba rabon ki ba ne. Allah kin ji na rantse ma." Sautin kukanta ta ƙara tana yi tana shishshura ƙafa kamar wata sabuwar 'yar yayi. Kai da kaga kukan ka san na zallar shaƙiyanci ne. Sai da ta yi mai maishi duk yana zaune yana kallon ta. Da ta ga ba sarki sai Allah, ta tashi tana gungumi tana hararar shi. Bai ji me take cewa ba, ya ce "In ba tsoro ba a yi da ƙarfi na ji mana." Bata tanka shi ba ta wuce ɗaki abinta ta kwanta. Bayan kamar minti 10 ya shigo, idonta biyu ya wuce ta, ya shiga toilet ya rage cikin shi. Yana fitowa ta kalle shi ƙasa ƙasa ta ce "An ci abincin Allah ya isa, ba dole a ta kashi ba." Ta yi maganar ne ƙasa ƙasa sosai yadda ba zai ji ba, amma cikin ikon Allah karaf a kunnensa. Haurawa ya kan gadon hawa kanta ya zauna ya danne mata ƙafa. Haɗe hannayenta ya duka biyu ya riƙe su gam da hannu ɗaya yadda ba za ta iya ƙwacewa ba. Ɗayan hannun shi kuwa ya miƙa ya haɗe leɓenta da na sama da na ƙasa ya matse da ƙarfi. Azabar zafi ta ji sai mutsu-mutsu take yi ta kasa ƙwacewa. Ya ce Wannan ɗan bakin naki ya iya rashin kunya manya-manya ma, duk randa na samu dama ta biyu a kan shi sai na kusa cinye sa." Batul dai da baki azaba ya ishe ta sai hawaye take yi. Ganin haka ma ya sanya ya sake ta ya tashi a kanta. Aiko ta rushe da kukan gaske ba irin na ɗazu na shaƙiyanci ba. Dan ba ƙarya ta ji zafi sosai. Sai Allah ya isa take jero mai amma a zuciya dan kar ya ji ya ƙara mata. Fita ya bar mata ɗakin ya koma falo yana kallo. Ita kuma daga wannan kukan bacci awon gaba da ita. Wani American film ake mai kyau a MBC 2. Sai da aka ma ya miƙe yana kallon agogo. Ganin 12 har ya ɗan gota ya sa nufi ɗakin. Bacci ya ga tana yi ga layin hawaye na da ya bubbushe mata a fuska. Kawai sai ya ji ta bashi tausayi. Hawa gadon yayi a hankali ya shiga shafa mata fuska. Yana hura mata iskar bakin shi a fuska. Buɗe idanu ta a kan shi, murmushi ya sakar mata kamin ya kai hannu ya riƙe kunnayen shi. Ya ce "Sorry Batulan Bashar, ni ne na saka ki kuka ko?" Jin haka ya sa ta ƙara narkewa idanunta suka ciko da ƙwalla. Cikin shagwaɓa ta gyaɗa mai kai alamar eh shi ne. Ya ce "To ki yi haƙuri, ba zan ƙara ba kin ji? Ki tashi ki samu wani abu ki ci, ki shirya mu je gidan Hajiyata ki gaishe ta." Ai kuwa a ɗaukance ta ce to. Dan ta gaji da zaman gida tana buƙatar ta fita ta ga gari. Tashi ta shiga toilet sai wanka, ko da ta fito ma bai ɗakin, don haka ta saki jiki ta shirya tsaf abinta. Cikin dogon rigar lace ne. Ta kashe ɗauri nan ta fito shar da ita sai dai ɗan kumburin da idanunta suka yi da kukan da ta sha. A falo ta same shi zaune yana jiranta, tana fitowa ya ce "Inye kin yi kyau gaskiya, zo mu yi selfie." Murmushi ta yi, jin yaushi da kanshi ya ce ta yi kyau. Bata gama murmushin ba ta tsinci muryar shi yana cewa "Sai dai ko kaɗan baki kama kafar Fadima na a kyau ba." Take murmushin fuskar ta ya ɓace ɓat. Ita fa ko wace ce Fadiman nan tashi ta mata mugun tsana wallahi. Ji take da za su haɗu za ta iya shaƙe ta har sai ta daina numfashinta.